Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Kallon agogo Ummi ta yi, 5:30 ne, ta ce, "A tashi a tafi gida, ni ma mijina ya dawo. Maza ku shirya kada yamma ta yi, ga hadari na haɗuwa." "Akwai hadari ƙwarai, ni ma ganin sa yasa na taho, dan idan ruwa ya tsare ka a waje sai dai ka kwana." Hanan ta amshe zancen da faɗin, "Abba, sai mu kwana ai." Ummi ta kalle ta da sauri ta ce, "Ba a gidana ba, kun wuce da zaman nan. Oya a tashi." Hanan ta turo baki, har ga Allah ba ta son tafiyar, tana jin daɗin ganin Abba. Ji take yi tamkar mahaifinta ne, tana missing ɗinsa sosai kuma tana missing ɗin Ummu. Sai dai ta san Ummu tana fushi da ita, amma za ta kira Hajjaju da ya Umar ta yi magana da su, su roƙar mata Ummu gafara. A tare suka miƙe suka ɗauki mayafansu. Janan ta dubi Ummi ta ce, "Ummi, za mu wuce tunda kin kore mu." Tana magana tana murmushi. Ummi ko wani irin haushin Janan take ji, yanda take rawar kafa akan kishiya, amma sai ta danne ta ce, "Eh, na ji, a tashi a tafi." Afi ta yi wa Ummi sallama da Abba, suka rungume ta da alƙawarin su ma za ta zo ta ɗan zauna da su. Suka fice cikin nishaɗi. Abba ya bi su da kallon sha'awa yana kaɗa kai, ‘yar ƙwalla ce ta ci ciko a idonsa da ya tuna da ƙaninsa mahaifin Hanan. A gajiye suka shigo gida, Hanan ta zube a kujera saboda yadda ta gaji, ga yunwa tana ji kamar an yi mata sata a ciki. Afi ta wuce ɗakin Hanan abinta don ko la'asar bata yi ba. Janan tana tsaye tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta da ta yasara ƙasa ta shige ɗakinta. Hilal ya shigo da makullin mota a hannu. "Ya dai maman ‘yan biyu?" Ya kashe wa Hanan ido ɗaya, ta ɗan kalle shi sai kuma ta basar. Wutar soyayyarsa na ruruwa a zuciyarta. Janan ko kallon su bata yi ba, ƙoƙarin wucewa ɗakin ta take yi. Hilal ya riko hannunta ta faɗa jikinsa. Daure fuskar sa ya ce, "Me kuke nufi ne kuke wani shamun kamshi daga ke har sister ɗinki?" Kallon sa ta yi ido cikin ido mai ɗauke da sakonnin soyayya mai narkar da zuciyar masoyi. Irin kallon nan mai ban tausayi ta yi masa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ni babu abin da muke nufi, mun gaji ne kawai. Zan shiga ɗaki in rage kayan jikina in fito in shiga kicin. Na san best sister tana jin yunwa sosai." Sosai Janan ke burge shi yadda take da kulawa da tausayi. Murza kwankwason ta yayi ce, "Gaskiya ne na kiwayen. Kun haɗe min kai. Cikin ku biyu wa za ta zo ta rage min kayan jikina?" Dariya ya bawa Janan yanda yake maganar a shagwabe. Ta juya da nufin yi wa Hanan magana, ta ga ta mai da hankalinta akan wayar da ke hannunta tamkar bata wajen. Ta ce, "Best sister, kin ji?" Bata karasa ba Hanan ta miƙe ta ja tsaki. Ta ce, "Kanku ake ji, kun ga ni na yi nan, amma dan Allah idan za ku yi soyayyar ku, ku shiga cikin ɗaki." Kafin ta rufe baki Hilal ya fusgo ta ya haɗe su duka su biyun. Ya rungume sa jikinsa yana sauke numfashi yana shafa bayan kowace. Yayi kisan kumatun Hanan ya juyo yayi wa Janan. Ya ce, "Ina son ku, ku duka ƴan uwana ne kuma matana ne, abin alfahari na. Na gode wa Allah da ya yi min wannan babbar kyautar da ba kowane namiji ya yi wa shi ba." Wani daɗi ne ya ratsa zuciyar Janan, ƙwalla ta cika mata ido, suka haɗa ido da Hilal, ya girgiza mata kai alamar kada ta yi kuka, ya kashe mata ido ɗaya. Hanan kuwa takaici ne ya cinkushe mata zuciya, ya tsaya mata a makogaro, ya sa ta kasa kwakwaran motsi saboda yadda ya riko su duka su biyun, yana shirin kai mata kiss ta zame, ta ce, "Sweet, bacci nake so na yi please, kuma ina jin yunwa." Da sauri Janan ta karɓe magana da cewa, "Sorry besties, yanzu nan zan shiga kicin in yi mana abin da za mu cikin ji." Murmushin ƙarfin hali Hanan ta yi, ta sa kai zuwa ɗakinta. Gyara wa Janan tsayuwa yayi, ya riƙe ta sosai yana shafa kwankwason ta ya ce, "Ina son ki." Da sauri ta ɗago kai ta yi masa wani irin kallo na rashin yarda da maganarsa. Kallon kada ka yaudare ni take jifansa da shi. Gyaɗa mata kai yayi ganin yadda ta yi tana kallon sa. Tausayinta ya ratsa sassan jikinsa, ya ji kwalla na neman ciko masa. Duk ta yi zuru-zuru ta lalace, ta ɗan rame. Ya ce, "Ina son ki Janan." Ya kai mata kiss a kumatu, ta yi saurin ture shi, ta yi hanyar ɗakinta, ya bi bayanta da kallo yana murmushi. Ita ko Hanan dafe kai ta yi tana saukar ajiyar zuciya minti-minti. Afi da ke zaune tana chat takan juyo ta kalle ta sai ta yi saurin rintse ido kamar wata mai bacci. A karo na uku ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya wanda ya sa Afi mai da hankali a kanta. Ta ce, "Ya Hani, me ke damun ki ne ko yunwar ce?" Girgiza mata kai ta yi, idan ta sun yi jajar sun kankance, bakin ciki cinkushe a ranta. Wayarta da ke silent ta shiga haske, ta duba ta ga kiran Hilal ne, ta san yana ɗakin sa. Kiranta yake yi ta kashe, ya sake kira ta ƙara kashewa. Shi ko yana zaune a gefen gadonsa, wayar na hannunta ta ki ɗauka, kansa ne ya sara masa. Ya san Hanan ce za ta zame masa matsala domin ya san irin kishinta, amma kuma bai dace ta yi kishi ba saboda soyayyar da yake yi mata baya wa Janan irinta. Me yasa za ta damu kanta haka bayan ita ce farin cikin rayuwarsa? Abin da ya sani shine yana son Janan ita ma, musamman yau da ya karanta wannan message ɗin nata.
Da ta nuna masa juriya irin tata ta burge shi sosai. Babu macen da za a yi soyayya a gabanta da kishiyarta bata haukace ba, amma bata nuna komai ba. Yau ce rana ta farko da ta yi reacting akan abin da suke yi mata. Lokaci yayi da zai ba wa kowa dama ya gudanar da tasa kyautatawa da salon soyayya. Ai shi namiji ne, kowace ta kwaci kanta, nasa kawai ya gwada musu adalci. Zai rufe ido wajen kyautatawa Janan ita ma. Miƙewa yayi ya faɗa ban ɗaki ya saki shawa a kansa na ruwan zafi saboda sanyi-sanyin da garin ke ciki, don yadda hadari yayi baƙiƙirin yana fidda iska mai sanyi-sanyi. Cikin minti 15 Janan ta ɗora sanwar abinci, jalof ɗin kuskus ta ɗora da hanta ƙanana-ƙanana ta yi yanka su, wadda take da ita tafasasshiya a firij. Nan da nan gida ya ɗauki ƙamshi. Tana yanka cabbage tana tunawa da furucin da Hilal ya yi mata, wai yana son ta, anya da gaske ne Hilal yana son ta? Maganar zuciya ce ta fito fili. Daidai nan ya shigo kicin ɗin, murmushi ya sauke a fuskarsa yana sanye da bakar jallabiya. Rungumata ta ji an yi ta baya. Ya zuro da kansa gefen fuskar ta yayi kissing ɗinta ya ce, "Ina son ki, kin ji Janan? Ke ma ai matata ce." Rintse ido ta yi, wani farin ciki na ratsa ta a zuciyarta. Buɗe idonta ta yi, murmushi ya ƙawata a fuskarta. Ta kasa ɓoye farin cikinta, ta ci gaba da yanka cabbage ɗin da take yi. Murmushi kawai Janan take yi, tana jin kanta cikin tsananin nishaɗin da bata taɓa jin irinsa ba tun bayan rabuwarta da Ahmad. Yau ne rana ta farko da mijinta ya furta mata kalmar soyayya tun bayan aurensu. Shi kansa Hilal ya fahimci hakan, hakan ya sa ya ja hancinta cikin sigar zolaya. "Sai wani smiling kike yi kamar wadda aka yi wa wata gagarumar kyauta." Dan zaro ido ta yi tana yar dariya, hannunta riƙe da wuƙa. Ta ce, "Ba dole in yi smiling ba? Dan yau jina nake yi kamar an biya min haji da umara." "Saboda menene Janan?" Cikin mamaki yayi mata tambayar. Ta ɗago fuskar ta ido cikin ido tace, "Saboda mijina ya furta min kalmar so a karo na farko a rayuwa. Abin da nake mafarkin samu kenan, abin da zuciyata ke mararin ji daga bakin mijina. Kaga dole in yi farin ciki." Kifta mata ido yayi, shi ma yana murmushi, jikinsa yayi sanyi yana ci gaba da kallanta. Ganin kallon yayi yawa ne ta yi masa waving, ya yi saurin kifta ido tare da wayan cewa ya ce, "Bari in kira Hani ta fito mu yi aikin nan tare, don ni zan haɗa coleslaw ɗin nan a gabanta, kar ta ce ba ni na yi ba." Riko rigarsa ta yi ta ce, "Hilal, don Allah ka ƙyale ta ta huta, ka ga ba jin daɗi take ba, bebin mu ne a ciki, ka bar ta don Allah." Ya ce, "To na ji, zan bar ta, ba ni salad bowl ɗin in haɗa." Dariya ta saka masa tare da miƙa masa salad bowl. Afi tana danna waya a falo take jiyo dariya daga kicin, ta ɗan ɗaga kanta ta hango su a gaban sink suna aiki tare. Girgiza kai ta yi cikin takaicin yar uwarta, ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta da sauri. Da sallama ta tura ƙofar, tana kwance ta riƙe kanta tana fuskantar silin, idonta a rufe tana sauke numfashi. "Yayi Hani, ke kin zauna kina tunani kina kunci da bacin rai ko?" Cikin hassala ta yi maganar, hakan ya sa Hanan ta buɗe idonta a hankali ta kafe kanwarta ta da su. "Cikin saƙon ɗaya za a ƙwace miki miji idan har baki farka daga baccin da kike yi ba. Yayi Hani, wallahi ba zan taɓa bari wata ta ƙwace min ya Sudes ba." Zumbar Hanan ta yi ta zauna tana kallon Afnan cike da mamakin kalamanta. Kallanta take yi daga sama har ƙasa, shekarar ta 18 take furta ba za ta bari a ƙwace mata miji ba. Wai yaushe Afi ta san irin waɗannan abubuwan ne? Yaushe ma suka soma soyayya da ya Sudes ɗin? Katse mata tunani ta ce, "Yaya Hani, ki miƙe ki marzaye idon ki ke ma, ki yi ta 'yan duniya ki same su a kicin ayi da ke. Dan me zaki zo ki yi ta kwanciya kamar ruwa ranki na ɓaci a banza? Ai tun da ya furta mata kalmar so to miƙewa zaki yi ki kwaci kanki tunda yana da sauran son ki kafin ki zama 'yar kallo. Ni kin ga tafiyata." Afi ta fice cike da takaici, ta buga mata ƙofa ta bi bayanta da kallo. Kamar wacce aka tsikara ta yi zumbur ta duro daga gadon ta faɗa ban ɗaki ta wanke fuskar ta ta fito ta tsaya a gaban madubi ta goge fuskar ta, sannan ta shafa hoda da man leɓe ta fito ɗakin babu ɗan kwali a kanta. Kitson nan ya zani reras ta nufi kicin. Dariya sosai suke kyalkyalawa ita da Hilal. Hannunsa duk bama wai yana haɗa salad ne. Ta ce, "Kai yaya, tab gaskiya anya za mu ci coleslaw ɗin nan kwani da best sister, dubi fa hannunka." Daidai nan Hanan ta shigo fuskar ta ras. Kamar ba ita ba, ta washe baki, ta ce, "Ya naji ana cewa ba za mu ci coleslaw ba, menene ya faru? Ina can ina jiran abinci, ashe kuna nan babu abin da kuka yi." Dariya sosai Janan take yi tana faɗin, "Dubi hannunsa fa yanda yayi dumu-dumu da bama, inda haka ake yi ai da ba a ci ba, anya kuwa zaki iya cin wannan jagwalgwalan?" Mamayar su yayi duka su biyun ya shashafa musu a fuskokin su, dukkanin su suka hau dariya a kicin din. Shagwaba Hanan ta saka ta ce, "Allah ni ba zan yarda ba su tunda ka shafa min bama a fuska." Ta turo baki, yanda ta yi maganar ya bashi dariya amma ya gimtse saboda ya san rigimarta. Ya ce, "To me yasa za ku taru ku dinga yi min dariyar ban iya ba? Ai koya min za ku yi, haushi na ji shi yasa na rama, amma bari in lashe abuna." Ya janyo ta ta fada jikinsa, bai wani shafa mata sosai kamar Janan ba, yasa harshe yana bin fuskarta a hankali yana lashewa. Janan ko sai dariya take yi, ƙara riƙe shi Hanan ta yi tana shigewa jikinsa, tana so ta ɗauke masa hankali kada ya lashe wa Janan.
Dan sassauta riƙon yayi, ya ce, "To na shanye kayana dan ni bana gudun ƙazanta." Saura Janan ya sake ta, sai da ta ji wani abu ya caki zuciyarta, amma haka ta daure. Riko Janan yayi suka soma kici-kici, ta ce, "Ni fan Hilal ban yarda da lashewar nan ba, ni dai kawai a goge min." Ta yi magana tana dariya. Ya ce, "Aiko sai na lashe miki, ko ya kika ce Hani?" Ya kalli Hanan ya kashe mata ido, ta kirkiro murmushi ta gyaɗa kanta, ya rungumo ta yana yawo da harshensa a fuskarta har ya lashe yana tanɗe bakinsa. Janan ta ce, "Besties, ki zauna a falo, na gama abincin, zubowa kawai ya rage, dama coleslaw ne kuma an gama." Wani haushin Janan ne ya lulluɓe Hanan, wato ta ba su waje su yi soyayya ko? Cije baki ta ce, "No, mi tare, ni ma ina son ladan kuma ina son kasancewa kusa da farin ciki na." Wani kallo Janan ta yi mata tana dariya, ta fahimci inda ta nufa sai bata nuna mata komai ba. Ta juya ta soma zuba abincin a flask. Kusan waje ɗaya suke tsaye, hakan yasa ya shiga tsakiyar su. Ya riko Janan a kwankwaso, ita ma Hanan ɗin haka yayi mata. Sai kawai ta shige jikinsa ta lafe, ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tana masa kukan shagwaba ƙasa-ƙasa. Shafa kanta ya shiga yana jin kansa cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. A falo suka baje suna cin abincin har da Afi da ta ƙoshi da abincin miƙewa ta yi ta yi hanyar ɗaya ɗakin na visitors ta bar su a nan. Janan ta kwashe plate ɗin ta yi kicin, Hanan ta yi saurin komawa kusa da shi ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Yana shafa kanta, ƙamshin man kitson na bugun hancinsa. Ya ce, "Maman baby, kitson nan ya yi kyau sosai, ina son ƙamshin man nan." Ya kai hancinsa ya shinshina yana dariya, ya yi kissing ɗin goshinta ta ƙara narke masa. Kallon su Janan ta yi, ta ga babu wajen zama a inda suke, sai kawai ta zo saitin Hilal ta ce, "Bari na je na watsa ruwa." Ta kashe masa ido, shi ma ya mata murmushi. Ta kai bakinta kan lips ɗinsa ta yi kissing. Ta ɗago tana dariya. Hanan kuwa yi ta yi kamar bata gansu ba, tana jin zugi a zuciyarta haka ta daure. Wani abu ya jiyar a jikinsa har sai da ya motsa. Janan ta lura da haka ta wuce tana dariya. Yayi tunanin kishi na mata ne ya motsa, sai kawai ya ga ta ɗago ta rungume shi sosai. Ta kwantar da kanta a jikinsa, nan ya ci gaba da bubbuga mata baya. A ɓangaren su Ummu kuwa, Hajjaji take faɗin, "Ni kan ban ga amfanin fushin nan da kike yi akan Hanan ba, ya kamata ki sassauta ki yafe wa yarki ta samu kwanciyar hankali a gidan mijinta." Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tace, "Hajjaju, na daɗe da yafe wa Hanan, kawai dai fushin da nake yi shine akan rashin jin magana ta da ta yi, ban kuma yi tsammanin haka daga gare ta ba, don a yanda na san Hanan ba ta tsallake magana ta, mai biyayya ce." Murmushi irin na manyan Hajjaju ta yi tace, "Dan yau ya wuce tunaninki, kuma ni ban ga laifin da Hanan ta yi ba wanda zai sa ki kasa yafe mata ba, don haka ina mai umartar ki da ki gaggawar yafe mata, ki kuma kira ta ki ji da take a gidanta." Tace, "To insha Allah zan kira ta, duk da Afi ta sanar min tana nan lafiya, ciki ma gare ta." Tace, "To kin gani, da yanzu rabo ya kashe ki a banza. Gaskiya ki sassauta zuciya, ki rinka tunani saboda halin rai, in mu ne yau ba mu ne gobe ba." Shigowar Sudais da Shiram da ya Umar ne ya katse musu maganar da suke yi, suka ci gaba da hira. A daren yau Hilal ɗakin Janan zai kwana, kafin ya shiga ɗakin ta yana tare da Hanan yana lallashin ta da lallaɓa ta, tana ta zuba masa shagwaba. Da ƙyar suka rabu suna kewar juna, ita tana kukan zuci. Yau ne rana ta farko a gidan mijinta da ta raba ɗaki da shi. Duk wata tarairaya Hilal ya same ta a ɗakin Janan, kwana ya yi rungume da ita yana shakar daddaɗan ƙamshin jikinta, tana ƙara kashe masa jiki da nata salon soyayyar. Kwantar da kanta ta yi saman ƙirjinsa tana wasa da gashin da ke kwance akan ƙirjin nasa, tana jin wani nishaɗi na ratsa ta, shi ko sai yawo yake da hannunsa a sassan jikinta. Bayan wata 2, ɗan cikin Hanan ya fito ya yi ƙwai a jikinta, tana zaune tana shan fruit salad ita da Hilal a falo. Rungumo ta yi sosai jikinsa, ya kai bakinsa wuyanta yana kissing ɗinta. Hannunsa akan cikinta yana shafawa a hankali, ita ma ƙara ƙanƙame shi ta yi tana zuba masa shagwaba. Ta ce, "Ni gaskiya ya Hilal ban san me ke faruwa ba, sai in rinka jin ƙaiƙayi a nan." Ta nuna masa ƙirjinta. Sunkuyo da kansa yayi fuskarta yana kashe mata ido, ya ce, "Na san me suke buƙata." Ture shi ta yi tana dariya ta rufe idonta cike da kunya. Ta ce, "Yanzu fa gaskiya ba naka ba ne, na baby ne." Ta tura kanta cikin ƙirjinsa tana rurruƙo shi kamar za ta haɗiye shi. Raɗa mata yi a kunna cewa, "To ai har da baban bebin ma." Haka suka ci gaba da soyayyar su dai cikin burgewa. A ɓangaren Janan kuwa zafi ne sosai ya hana ta sukuni, haka yasa ta sanya yar vest a jikinta da wani ɗan dogon wando wanda bai kai ƙasa ba. Ya kama ta sosai, ta tsaya a gaban madubi tana tazar gashin kanta. Kallon kanta ta yi a madubi yanda ta yi haske sosai, ta yi mugun kyau. Ita kanta gani ta yi ta yi wa kanta kyau, ga 'yar ƙiba da ta yi. Ta kai dubanta ga jikinta sosai, ta ɗan tsorata da yanda cikinta ya ɗan tasa.
Ta ɗan tsorata da yadda cikinta ya tasa ya fito, don bata taɓa lura da hakan ba, duk da motsin da ta soma ji kuma. Ta daɗe da sanin tana ɗauke da juna biyu, tunaninta shine tun first night ɗinta ta samu ciki da Hilal, amma bata gasgata hakan ba sai da ta yi wata 3 babu period, kuma abin mamaki da al'ajabi ko ciwon kai bata taɓa yi ba. Lallai Allah buwaye ne gagara misali. Lumshe ido ta yi tana shafa cikinta a hankali, tana jin son abin da ke cikinta. Wasu hawaye ne na farin ciki suka zubo mata a fuska, ta sa hannu ta share hawayenta, ta gyara fuskarta, ta ɗauki ribbon ɗinta red color ta yi packing gashin kan nata. Ta ɗan kama bakin gashin ta kitse. Ya yi tum da shi saboda cikar gashi da take da shi. ‘Yar dariya Hilal yake yi wa Hanan. Ita ko tana ta faman lamshe ido. Janan ta fito falon, ƙarar rufe ƙofar ta ne yasa saurin dawowa hankalinsu. Ya janye hannunsa daga jikinta, ya maida dubansa ga Janan wadda ta yi mugun kyau, ta yi haske sosai. Kallonta yake yi yana kallon cikin da ke jikinta. Jikinsa ne ya kama rawa, ya sa hannu ya murza idonsa, ya tabbatarwa da kansa abin da yake gani. Kenan Janan ciki gare ta amma bata taɓa faɗa masa ba. Ganin kallon yayi yawa ne yasa ta kashe masa ido, ta ɗan harare shi tace, "Ya dai hubby?" Nuna mata cikinta yayi da ido da alamar tambaya a fuskarsa. Ta ɗan harare shi ta kashe masa ido ta gyaɗa masa kai alamar e. Rintsa ido yayi cike da farin ciki. Hanan kuwa duk yadda take jin farin cikin kasancewa tare da mijinta, Janan na fitowa kallo ɗaya ta yi mata ta ji kishi ya taso mata. Ji ta yi wani haushi ya lulluɓe ta. Masifa kawai take ji. Ɗan tsaki ta yi har sai da ya fito fili. Janan ta yi saurin tambayar ta, "Besties, lafiya kuwa?" Dannewa ta yi tunawa da nasihar da maman Samha ta yi mata. Ta basar da ita ba tare ta kalle ta ba kuma bata fahimci wani abu ba ta ce, "Babu komai, kawai ciwo na ji cikin yana min." Da saurin Hilal ya tallafo ta. Dama abin da take so kenan, kawai ta sa masa kukan shagwaba har da 'yar kwallarta. Ta ce, "Ni ciwo nake ji a cikina idan yayi motsi." Ya ce, "Sorry, kin ji maman baby, zai daina. Dan kwanta a nan kin ji." Ya kwanto da ita jikinsa, ta shige ta lafe tana sauke numfashi. Gefe Janan ta zauna ta kunna TV ta maida kanta tana kallo. Bata ko kalli inda Hanan take ba balle ta nuna mata ta ji bakin ciki. Duk da ta san tana yin hakan ne saboda ita, sai kawai ta sauke murmushi. Dago hannunta ta yi ta shafa sajen fuskarsa ta ce, "Sweet, ina so in ci shawarma da ice cream, kuma ina so in je salon a wanke min kai." Shafa kanta yayi ya gyara rikon da yayi mata ya ce, "To yanzu ya kike so a yi?" "Ni dai kawai ka kai ni yanzu, daga can sai mu biya mu ɗauko Afi, ta ce za ta zo weekend sun gama test." Ya ce, "To shikenan." Kallon gefen Janan yayi, ta harɗe kafarta ta maida attention ɗinta kan TV baki ɗaya. Ya ce, "Janan, ke ma kina son wankin kan ne da shan ice cream ɗin ne?" Wani takaici ne ya lulluɓe Hanan domin ba haka ta so ba. Kada kai Janan ta yi ta ce, "A'a, ku je kawai, ni tuwon shinkafa nake so in yi. Dan shi nake jin ci, kuma ka san aikinsa akwai wahala, sai kun dawo kawai." Ta mai da kanta ta ci gaba da kallo. Ya lura da kishi a idanuwanta amma sai ya basar. Sosai yake respecting ɗinta wajen juriya da shanye abubuwa. Murmushi Hanan ta yi ta yi kisan ɗinsa ta ce, "Mu je ko?" Haka ya miƙe jiki babu ƙwari yana satar kallon Janan. Ita ko Hanan sai murna take yi suka shige sashenta. Sai wajen ƙarfe 6 sannan suka kamo hanyar gida tare da Afi a bayan mota suna tafa suna hira. "Ya Hilal, wai ka san Afi da ya su da soyewa suke yi kuwa?" Girarsa ya ɗaga ɗaya ya ce, "To da gaske, amma na ji daɗi da so yayi ya amshe min yar kyakkyawar matata ai." Hannu ta sa ta lakuce masa hanci, idansa akan titi yana driving. Afi ta karɓe zancen da faɗin, "To ai ya samu wacce tafi matarka kyau. Dan Ummul Kairi tafi Ummu Hanan kyau." Ta galla masa harara. Dariya suka saka dukkaninsu. Hanan za ta yi magana ta ji wani irin sanyi a ƙasanta. Da sauri ta gyara zama sai ta ji ta ɗan jike kamar ta yi fitsari. Ta ce, "Kai, ba dai fitsari na yi a zaune ba?" Afi ta toshe baki tana so ta yi dariya. Ta ce, "To idan kin yi ma menene, ai motar mijinki ce." Ya kalle ta yana jifanta da wani irin kallo mai ɗauke da saƙonni. Ta ce, "Bar dai in gyara in duba." Ɗan gyara zama ta yi, ta muskuta ta ja doguwar abayar da ta ɗora a saman tirikwata ɗinta, kawai ta ga jini na bin gefen ƙafarta. Zaro ido ta yi tana yarfa hannu cike da faɗuwar gaba ta ce, "Sweet, jini." Yadda ta yi maganar kafin ta ƙarasa Hilal ya ja wani mahaukacin birki a tsakiyar titi ba tare da lura da motocin da ke gabansa da bayansa ba, ya bugi wata motar da ke baya. Ya ce, "Hanan, jini fa kika ce?" Jikinta ne ya soma rawa, ta soma yarfa hannu, mara tana ɗan murɗawa a hankali, hawaye na bin fuskarta. Kukan da Hanan take yi ne tana yarfa hannu ba ƙaramin tada masa hankali yayi ba. Ga hon da mutane suke ta yi masa, ganin duk ya dururuce ya sa Afnan da ita ma hankalinta ya tashi, ta daure ta ce, "Ya Hilal, mu je asibiti kawai, kar ka tsaya sanya, please, kaji."
Kamar za ta fashe da kuka ta yi maganar, domin ga baki ɗaya ta tsorata. Da sauri ya yi wa motar key, ya ja a guje, ya karya kwana, ya yi hanyar asibiti. Kwantar da kai Hanan ta yi saboda yadda marar ta ke murɗa mata. Ciwon yana ƙaruwa, hawaye yake gudu a fuskarta, idanuwanta a rufe, tana ambatar sunayen Allah a zuciyarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.